Taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi
Kuma da harshen Hausa cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun
Barkanmu da shirin da ya saba zuwa muku daga nan Matashiya TV. Kamar kowane mako, yau ma a cikin shirin muna tare da ɗaya daga cikin mutanen da muka gayyato mai suna Usman Lawan Gwarzo, daraktan yaɗa labarai na ƙungiyar Anti-Women Child Abuse Forum. Malam Usman, sai a yi sallama da masu kallon.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Kamar yadda na gabatar, shine daraktan yaɗa labarai na wannan ƙungiya. Malam Usman, menene ita makasudin samar da ƙungiyar?
To, makasudin samar da wannan ƙungiyar a buɗe yake. Daga sunan ƙungiya da kaji, Anti-Women/Child Abuse Forum, wato kamar anti yana magana akan yaƙi ko kuma kawar da wani abu wanda yake mai matsala a cikin al'umma. To, Anti-Women/Child Abuse Forum, wannan ƙungiya tana ɗauke da suna na rajin kare haƙƙin yara da kuma mata, ko kuma a ce yara ƙanana da mata. Makasudin samar da wannan ƙungiyar shine a samu dama wajen kawo ci gaba cikin hulɗoɗin mata da yara ƙanana a zamantakewar mu ta wannan rayuwa ta yanzu.
Na, a wace shekara aka samar da ita ƙungiyar?
To, an samar da wannan ƙungiya a cikin shekara ta 2018.
Na, kuma iya ƙaramar hukuma ɗaya ce ko kuma duka jihar Kano ne da Najeriya baki ɗaya?
To, Alhamdulillah, Anti-Women/Child Abuse Forum ta ɗauki ɓangare wanda da farko ta fara ne daga cikin jihar Kano, wanda yanzu alhamdulillah muna da reshe a Taraba, sannan kuma ana motsi wajen buɗewa a Kaduna da kuma Adamawa insha Allah. So ta ɗauki ɓangare ne na ƙasa gabaki ɗaya.
Na, bayan kafa ƙungiyar akwai matakai da ake bi kafin ma a samar da ƙungiya, ma'ana rijista. Shin ƙungiyar nan taku tana da rijista tun kafin a buɗe ta ko kuma bayan an buɗe ta?
To, alhamdulillah, za mu ce ƙungiya tana da rijista wadda ake kira ƙaramar rijista ta Kano Youth Club. Mun yi rijista da wannan ƙungiya, amma bayan an buɗe ƙungiya ne.
Na, da CAC kuma fa?
A CAC muna kan process.
Na.
Muna kan hanya yanzu, don yanzu haka aikin ake yanzu.
Na, ka san bayan buɗe ƙungiya akwai maybe wasu ayyuka da ta sa a gaba. Batun maganar cewa a samu daidaito ko hana cin zarafin ƙananan mata da ƙananan yara. Shin akwai wasu ayyuka da ƙungiyar taku take gudanarwa?
To, alhamdulillah, tunda aka ce ƙungiya ga sunanta, dole abin da ya danganci wannan ƙungiyar shi za ta tafi. Kuma tunda forum ne, ko da wata ƙungiyar ta zo domin ta haɗaka da mu akan wani aiki, in dai aikin bai danganci mata da yara ƙanana ba, ba ma zira jiki a cikin wannan tafiya.
Na, ka san bayan an samar da ƙungiya da mazauni, kuna da mazaunin ko kuma ana kan neman mazauni?
To, alhamdulillah, muna da mazauni a nan cikin SKY Shopping Complex.
A wace ƙaramar hukuma kenan?
A cikin ƙaramar hukumar Tarauni.
Na.
Cikin SKY Shopping Complex, a shago mai namba ko kuma office mai namba 120, a nan muke zaune.
Na, ka san akwai magana ta kashe kuɗaɗe tun daga kan buga takardu, akwai wurare da ake zuwa, kuma duk harka ce ta kuɗaɗe. Shin a ina ƙungiyar taku take samun wannan kuɗaɗen da take iya gudanar da ayyukanta?
To, alhamdulillah, ka san duk ƙungiyar da aka ce jaririya ce ko kuma bata bunƙasa ba, dole tana fitar da kuɗi daga aljihunanta. Wato zai iya yiwuwa mu daga wanda muke manya-manyan jigajigai na ƙungiya zuwa ƙananan membobi da suke wannan ƙungiya, muna ƙoƙari wajen haɗa kuɗaɗe wajen gudanar da ayyukanmu da muke yi.
Na, akwai nasarori maybe ko kuma watakila akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da ake kawo ƙungiyoyi makamantan naku. Shin kuma kuna karɓar irin wannan ƙorafe-ƙorafen a ƙungiyoyi?
Ƙwarai da gaske muna karɓa kuma muna aiki a kai, saboda akwai nasarori wanda idan zan tsaya yin bayani.
Mu fara akan ƙorafe-ƙorafe. Shin kuna karɓar
Muna karɓar ƙorafe-ƙorafe, ƙwarai da gaske muna karɓar ƙorafi.
Na. Zuwa yanzu kun karɓi kaman ƙorafi guda nawa?
To, ƙorafin idan mun ce za mu karɓi ƙorafi a yi lissafi, ba za su lissafu ba, saboda ƙorafe-ƙorafen suna da yawa. Kuma yawanci a dukkanin tafiya Shi abin da aka samu na ci gaba shi ake sakawa a zuciya, ba wanda aka samu na wato rashin ci gaba ba ko faɗuwa.
Na idan an kawo muku ƙorafi, kuka bincika, kuka tarar da gaskiyar abin da aka kawo muku a kai, wane irin mataki kuke ɗauka?
To, alhamdulillah, mataki akwai matakai da dama. Na farko, ƙungiya tana kai ziyara domin samun wato dangantaka da jami'an tsaro da dukkanin wayanda suke da alhaki wajen kare rayukan al'umma da kuma kare cin zarafin yara da mata. Alhamdulillah, muna bin wannan, muna kuma haɗa dangantaka da su. To, wannan hanyar tana ɗaya daga cikin hanya na farko. Misali, ƙorafin ya danganta. Wani ƙorafin zai zo ƙorafi ne na wato ainihin cin zarafi. Wanda ƙorafi na cin zarafi, abin da zaka fara dubawa, zaka fara sako hukuma wacce take da alhakin wannan na farko. Na biyu kuma da jami'an kare rayukan al'umma, wato ɗan sanda ko kuma abin da ya kama da haka.
Na zuwa yanzu, daga kafuwar ƙungiyar kawo yanzu, kun samu aƙalla kamar ƙorafi guda nawa?
To, mu saka mu ce ƙorafi guda 20.
Na.
Amma a lissafa dai ba za mu lissafa su ba za su lissafa ba saboda ana karɓa da dama.
ba za su lissafa kenan. Na masu kallon mu, kuna kallon shirin Ana Yi da Kai daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar Mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood Da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
Su kallon mu, barkanmu da dawowa. Kun ji mu inda muke tattaunawa da Malam Usman. Malam Usman, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna magana akan irin ƙorafe-ƙorafe da kuke karɓa a cikin ƙungiyar nan taku. Kuma gashi har ka bayyana mana cewa aƙalla mafi ƙaranci kun karɓi kaman ƙorafi guda 20. Ya kuke yi wajen samar da sulhu, ko kuma a'a, da ƙorafi ya zo muku kun bincika kun samu cewar an aikata wannan laifin sai a tafi wajen 'yan sanda ko kuma bin hukumar, kuna iya gudanar da sulhu don samun daidaito ga jama'a idan an kawo muku ƙorafi?
Alhamdulillah, ana gudanar da sulhu, tunda shi sulhu a addinance kamar yadda muka sani alkhairi ne, wanda kuma idan abu ba ya tutance ba ya gagari sulhu, ba ma ɗaga shi ga inda za a kai har duniya ta ji ko kuma rayuka su ɓaci.
Eh, na.
Kamar misali, akwai wata unguwa a cikin garin Kano ɗin nan, akwai wani bawan Allah, ko kuma in ce memba ne na wannan ƙungiya tamu, wanda kusan duk wata muna yin waya muna gaggaisawa da su a matsayina na jami'in yaɗa labarai. Sai yake sanar da ni cewa, Malam Usman, akwai wani kes wanda yanzu haka aka same ni da shi akan wani yaro wanda yana samun ƙalubale ƙwarai da gaske wajen cin zarafi da yake samu daga matar kawunsa, inda iyayensa sun rasu, yana zaune ne a hannun kawunsa.
Na.
To wannan yaro, sai da na fara bincike na ce yaya za mu tabbatar da sahihancin wannan zance. Na farko ya tura min da hotunan yaron, wanda bayan shi shati ne sosai kamar bulala, wanda har cikin bakinsa akwai hoto da aka yi, haƙwaransu wasu sun zube, wani wajen kamar an sa reza an yanka. Alhamdulillah, da ya kawo mu wannan ƙorafin na girgiza ƙwarai. Sai na sanar da shugaba na wannan tafiya, inda ya ba mu dama cewa mu je wannan unguwa mu ƙara bincikawa. To alhamdulillah, cikin tafiyar mu akwai wanda suke masana ne wajen ɓangaren shari'a. Muka ɗauke su muka tafi da su, muka je wannan gida, inda muka ƙara samun wato sahihancin wannan tabbas cewa wannan yaron ana zaluntarsa kuma yana samun cin zarafi tun daga shekarunsa na karanta. To alhamdulillah, da muka je muka same su, suka amsa laifinsu cewa eh sun yi, tunda mun yi barazana cewa za mu ɗaga abin duniya ta ji, wanda kowa yadda muka sani yanzu baya son asirinsa ya tonu, a ɗaga har duniya ta ji wasu al'amura da yake.
Ka san mu kuma da an ba mu sai mu yayata.
Eh, to alhamdulillah, kafin mu yayata sai muka ce da shi, muka sanar da matar da shi kawun cewa to gashi muna tare da lauya, barista, ga ka ga su, wanda abin idan ya tutance muka ga cewa ba a samu nasara ba, to tabbas za mu miƙa ku zuwa kotu, kuma za mu yayata gidajen jaridu da kafafen yaɗa labarai, domin wannan kaɗai zai saka sunan ku ya ɓaci a gari, har maƙota su ma su fuskanci me yake faruwa da ku.
Na.
Alhamdulillah, tsorata da wannan abu da suka yi, suka ba mu haƙuri cewa insha Allah wannan abu ba zai ci gaba da faruwa ba. Kuma cikin nasara da muka samu a wannan, alhamdulillah, wannan yaro sai ya zamana wani bawan Allah ya ɗauki nauyin karatunsa tun daga wannan mataki da yake har zuwa matakin gama sakandare ɗinsa, wanda ba mu sani ba cewa nan gaba zuwa jami'a ko zai ci gaba da ɗaukar nauyin wannan yaro.
A mataki na sulhu kenan da kuka na to tun daga kafa ƙungiyar nan akwai wasu nasarori da kuke ganin kun samu?
Mataki na sulhu da aka ɗauka. To nasarori suna da dama.
Na.
Nasarori suna da dama. Idan muka ɗauko a nasara kamar wannan labari da na baka, yana ɗaya daga cikin nasara.
Eh, shi ma na nasara ce na.
Wannan alhamdulillah, akwai kuma wani wanda yake makamancin wannan ne. Alhamdulillah, shi ma mun tsawatar, mun tsoratar, kuma tabbas sun ɗauki gyara akan abun. Tunda idan mun yi ba wai tafiya muke ba. Inda kamar yadda muka sani ƙungiyoyi In aka ce an ɗauko project ne ko kuma wani tsari na abu da za a aiwatar, da an aiwatar da shi na lokaci kaɗan sai a ƙyale shi, babu wato bibiya a tabbatar da abin.
Kuna bibiya. Na'am.
To muna da wani abu wanda muna saka kaman jami'i ko kuma wanda abin da ake kira ambassador, wanda zai riƙa kula mana da wannan tafiye-tafiye na wannan abu da muka tsaya a kai har sai mun ga mun cimma gaci. Alhamdulillah, akwai nasarori ƙwarai da gaske wanda ƙungiya ita da kanta ta shiga, sannan kuma akwai nasarori wanda ƙungiyoyi da dama sun gayyaci ƙungiyarmu wajen gudanar da abun, kuma an ci nasara ƙwarai da gaske wajen tabbatar da wannan abubuwa ɗin. Misali, kamar akwai wata ƙungiya da ta gayyace mu zuwa kamar rally, wato taro na wato nuna fushi akan wani abu da ba a gudanarwa, kamar harkokin fyaɗe da suka addabi al'umma da cin zarafin mata.
Na'am. Na'am.
Wato sunan wannan rally ɗin Bab the Bill, wato a tilastawa wato majalisa ta jiha akan ta ɗauki mataki akan wannan, wato abubuwan da aka ce za Alhamdulillahi, wannan dokar a tabbatar da ita cewa lallai lallai dokar nan ana binta.
Mataki. A samar da doka.
Alhamdulillahi, ƙungiya ta shiga wannan kuma an samu nasara ƙwarai da gaske. Sannan bayan nan akwai abubuwa wanda suke na ɓangaren marayu. Tabbas an shiga, ƙungiya ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, wanda har yanzu muna da wato muna samun bayanai na cewa wannan marayu da muka dafa wajen ganin rayuwarsu ta inganta da karatunsu, alhamdulillahi ana samun nasara ƙwarai da gaske.
Na tun a farko ka gaya mana cewar ƙungiyar nan taku kun samar da ita a jihar Taraba da kuma wasu jihohin da kuke shirin yi a nan gaba. Ta wacce hanya kuka bi? Komawa baya muka yi, ta wacce hanya kuka bi har kuka kai wannan ƙungiya ga zuwa waɗannan jihohin?
To, alhamdulillahi, duk abin da ka duba zaka ga cewa ci gabanka shi yake sa wani ya ji daɗi a ransa wajen abin nan.
Gayyatar ku aka yi kenan.
Alhamdulillahi, motsinmu da ake gani da yadda muke gudanar da al'amuranmu, akwai mutane wanda ba za ka rasa mutane wanda suke kusa da kai ba, kuma wasu a social media.
Eh.
Muka samu kira daga wani bawan Allah a social media cewa wannan ƙungiyar taku daga sunanta ya sa muka ji cewa mun samu karsashi a zuciyarmu na wato ainihin son ganin mun haɗa alaƙa da ku wajen ci gaba da ɗorar da ayyukan alheri. To alhamdulillahi, abin da ya faru sai ya sanar da ni cewa shi ba ɗan wannan gari ba ne, amma tunda ya ji ni ne jami'i mai kula da harkokin yaɗa labarai, bari ya yi magana da ni ya ji me ya kamata su yi mana a matsayin gudunmawa.
Na. Na.
Sai na ce to kai a wajenka a ɓangaren ka wace shawara kake gani? Ya ce dama baya so kai tsaye ya tafi ga abin da ya ɗauko. Shawararsa a nan shine suna so su buɗe wato wata hanya wacce take da sunan ƙungiyar nan wajen ɗorawa. Sai na ce to da haka mu buɗe abin da ake kira branch, wato mu buɗe wani sashi reshe a wannan
Reshe. Jihar su.
jiha taku.
Na.
Ya ce alhamdulillah haka muke so. A lokaci ƙalilan suka haɗa mutanensu suka fara funding, ko kuma in ce suka fara gudanar da harkokin fitar da kuɗaɗe wajen ganin sun ci gaba. Alhamdulillah, an cimma nasara ƙwarai da gaske a wannan tafiya, kuma wannan shine abun dalili da ya sa su suka gani suka kuma neme mu, wato jajircewa.
Ina fata an samu damar leƙawa jihar Taraba.
Alhamdulillah, mun leƙa jihar Taraba kuma mun zauna mun tattauna da su, saboda kusan da dama daga cikinsu ɗalibai ne.
Na'am.
To alhamdulillah, mun zauna da su kuma aka zauna aka tattauna kan yadda za a buɗe ƙungiyar a yi launching ɗinta a nan Taraba.
Na, to duba da cewar duk ƙungiyoyi baya ga nasarori, ba mamaki akwai ƙalubale wanda ita ƙungiyar nan taku take fuskanta.
To dukkanin wata ƙungiya idan ka ɗauke ta, ƙalubalenta na farko baya wuce kuɗi, wato hanyoyin shigar kuɗi shine ƙalubale na farko da muke fuskanta, saboda akwai ayyuka da dama wanda za mu yi su wanda duk wanda aka yi aikin nan zai tabbatar eh alhamdulillah wannan aiki ne aka yi shi mai kyau.
Na. Na.
To amma kuma dalilin rashin kuɗi yana sa wasu abubuwan su ja baya, saboda mu za mu fitar a aljihunmu mu gudanar da dukkanin ayyukan da muka ɗauko. To wannan yana daga ƙalubale na farko. Sannan na biyu, lokaci. Da dama daga cikin mutanenmu wasu ɗalibai ne, wasu 'yan kasuwa ne, wasu ma'aikata ne. Lokacinsu Da za su bamu wajen gudanar da abu gaba ɗaya ganga-ganga. Shi ma yana ɗaya daga cikin ƙalubale wanda sai dai mu da muke jigo a tafiyar mu muke gudanar da wasu abubuwan, sannan kuma da wasu tsirari daga cikinsu.
Na'am. Baya ga ƙalubale, wanne kira kake da shi ga al'umma gaba ɗaya?
To, alhamdulillah, kiran da zan yi ga al'umma gaba ɗaya shine su duba wannan tafiya tamu. Wato alhamdulillah, wannan tafiya ce wacce ake kira da tafiya ta gyara. Mu muna aiki ne da hadisi na man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga wani abu na ba daidai ba ya ƙoƙarin ya gyara da hannu da baki, har zuwa inda aka ce ka saka ido idan abin ya gagare ka. To wannan in aka ɗauko za a ga cewa idan aka kawo mace aka kawo yaro, to tabbas an kawo a kusan kaso 90 na al'umma, saboda mace da yaro su ne al'umma a yanzu. Dalili kuwa shine kullum muna ji ana yara manyan gobe, yara manyan gobe, sannan kuma su wane ne za su reni yaran nan su ba su tarbiyya har a samu al'umma ta gari? Mata ne. To idan muka ɗauke wannan sai muga cewa in an ɗauke mata an ba su sun faɗa cikin yanayi, an ɗauke yara an bar su sun faɗa cikin yanayi mara kyau, to tabbas an faɗa da al'umma gabaki ɗaya cikin yanayi mara kyau.
Na gaba ɗaya haka da haka ya kamata mu ƙarƙare shirin. A madadin shi baƙon namu Malam Usman Lawan Gwarzo, darakta na ita yaɗa labarai na wannan ƙungiyar, sai kai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kasa Malam Usman Lawan Gwarzo ya samu rakiyar Adam A. Ahmad, memba a cikin ita wannan ƙungiyar. Abubakar Murtala Ibrahim shine jagoran shirin, Ahmad Buhari ya sada da ku. Sunana Bashir Muhammad da na shirya na kuma gabatar nake cewa sai an jima.
Rubutawa.